To Allah ya saka da alkhairi. Sai masu addu'o'i kuma da halin da ƙasar nan take ciki na wahalar mai da sauransu.
To tabbas muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, halin da Najeriya ta shiga na matsin mai, ko baka faɗa ba ma daman ni zan yi addu'a nan, don gaskiya ni ma na faɗa ciki. Yau tun asuba muke bin layin mai a garin nan, tun asuba har la'asar ba mu samu ba, muka haƙura. To a ga dai abun ya munana, ana cikin matsi, ana cikin matsi. Gwamnati ki sani cewa ana cikin matsi, mutane sun rasa mai da za su yi tafiya, mutane sun rasa mai da za su yi injin niƙa, mutane sun rasa mai da za su biya buƙatunsu. Rayuwar ɗan Najeriya da man fetur ta riga ta zama a haɗe take, bayan tsadarsa kuma babu shi. Muna fatan Allah ya ba mu shugabanni na gari da za su rinƙa tausaya wa talaka, su san halin da ke ciki. Kuma wannan matsi da ake ciki, Allah Maɗaukakin Sarki ya taƙaita mana, Allah ya yi mana. ‘Yan uwa, mu dai kullum abin da muke faɗa, a zauna lafiya kuma a yi addu'a. Ba mu taɓa yin asara ba don mun yi addu'a, kuma ba mu taɓa yin da na sani ba don mun yi addu'a. Da haka ai addu'a wa ƙasa, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Inda suke fama da kashe-kashe da zubar da jini jihohinmu nan a arewa, Allah Ubangiji ya ba su lafiya da zaman lafiya, Allah ya kare su. Shugabanninmu da suke shugabantar mu, Allah ya ba su tunani da zurfin tunanin da tausayi, ya sa musu jin ƙai da tuna halin da talaka yake ciki, su sauƙaƙa masa. Kuma wannan mai, duk waɗanda suke da hannu wajen ƙuntatawa mutane, Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala kai mana maganin su. Kuma Allah ka warware mana, ba don halinmu ba, Allah ka gyara mana halinmu. Allah ka sa mu samu rayuwa mai inganci, ka sa mu samu rayuwa mai daɗi, ka faranta mana, kar ka baƙanta mana, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu tarbiyyan 'ya'yanmu, ka ba mu kulawa da zuri'armu. Wannan karatu da muke ko fatoyi da muke, Allah duk abin da ke na kuskure ne, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon faɗa mutane daidai. Allah ka raba mu da ɗora mutane akan kuskure. Allah ka ba mu fahimta ingantacciya. Allah ka raba mu da fahimta gurɓatacciya. Allah ka sa mutane su rinƙa fahimtar bayanin da muke yi. Ubangiji Allah ka kwance ƙullin harshenmu, ka buɗe mana ƙirjinmu, ka ba mu fahimta, ka ba mu ganewa. Kuma ya Allah ka sa wannan dalili ne na mutane su gane addini, su bauta maka akan daidai. Allah ka ba mu nisan kwana, ka ba mu abin da za mu ci da abin da za mu sha, ka tsare mana rayuwarmu, ka raba mu da maƙiyanmu, ka raba mu da abokanan gaba, ka haɗa mu da masoyanmu. Allah ka yalwata mana rayuwa. Akwai marasa lafiya da suka aiko takardu, akwai masu larurori suka aiko buƙatu, akwai waɗanda suke buƙatar aure, akwai wanda suna cikin auren babu zaman lafiya, akwai wanda za su ƙara aure, akwai wanda ba su da auren kwata-kwata. Duka mun ga saƙonninku, mun ga buƙatunku, dukkan ku mun sa ku a cikin addu'a. Ya Allah, ya Allah, a cikin wannan dare mai albarka, Allah ka amsa mana wannan addu'o'i namu. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.